Benjamin Netanyahu ya ce zai kai hari ƙasan Iran shi ɗaya, ya ce zai yi ko ta halin yaya ne ya ga ya hana ƙasan Iran mallakan makamin nukiliya. Ya ce, "I will do whatever necessary to prevent Iran from acquiring nuclear bombs." Kamar ya jawabi, ya ce shi dai ba zai taɓa yadda ya bar ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, kuma zai yi ko ta halin yaya, duk abin da zai iya yi zai yi ya ga cewa ƙasan Iran ba samu ta mallaki makamin nukiliya ba. Ya ce ya ji commander na IRGC, wato Ahmad Vahidi, yana maganan cewa yana ba da shawarar cewa ƙasan Iran ta yi ƙoƙari ta mallaki makamin nukiliya. Ya ce ƙasan Iran tana nan tana ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya, kamar yadda one of the IRGC commander Ahmed Vahidi ya faɗi. Ya ce su kuma under his leadership, wato a ƙarƙashin shugabancinsa, ba zai taɓa yadda ya bar ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Ya ce ya shirya tsaf, shi ɗaya zai kai hari ƙasan Iran. Wato yadda na gane cewa ƙasar Isra'ila za ta kai hari ƙasar Iran, yau na ga CENTCOM commander Brad Cooper ya kai ziyara wa Chief of Army Staff na ƙasar Isra'ila Eyal Zamir, inda suka tattauna, amma ba a faɗi outcomes ɗin tattaunawa, wato ba a faɗi manufan tattaunawansu ba, har yanzu ba a faɗi ba. Amma dai yau ya je ƙasar Isra'ila sun tattauna, kuma akan possible cewa za su kai hari ne ƙasan Iran. Iran ta shirya, don Iran ta yi jawabi wannan karon, kwamandodin yaƙi musamman na IRGC sun yi bayanin cewa wannan karon idan Isra'ila ta yi kuskure ta kai musu hari, to fa sai sun shafe ƙasan Isra'ila a doron ƙasa, kamar yadda suka faɗi. Suka ce ba za su bari ba sai sun shafe ƙasan Isra'ila a doron ƙasa. Har ma one of the cleric, wani malami a ƙasan Iran, ya ce yana fatan cewa makamin da suke da shi, missile da suke da shi, wata rana zai je ya samu inda Benjamin Netanyahu yake. Ya ce suna tsammanin cewa zai wannan missile da suke da shi zai iya zuwa ya same shi a inda yake. Wato suna tunanin idan an gwabza faɗa za su yi kaman za su yi locating ɗin inda Benjamin Netanyahu yake su kai mishi hari. Idan kuka iya tunawa, Isra'ila sun kama wani ɗan leƙen asiri ɗan ƙasar Isra'ila, inda shi ɗan leƙen asirin tsohon soja ne wanda ya yi ritaya a soja. Shi aikin da aka ba shi intelligence agency na ƙasar Iran shine ya ringa ba da bayanan sirri inda manya-manyan mutane 'yan siyasa na ƙasar Isra'ila suke zama, da location nasu da kuma information about them ya bada. Nan sai Isra'ila Shin Bet sai suka kama shi. Watan ƙasar Iran wannan karon da ka ga ta yi shiru bata ce komai ba, tana jiran ƙasar Isra'ila ne ta kai mata hari. Ina tabbatar muku cewa idan ƙasar Isra'ila ta kuskura ta kai hari wa ƙasar Iran wannan karon, wallahi za su ɗanɗana kuɗansu. Saboda ita Isra'ila, ita damuwanta shine duk wani cibiyar makamin nukiliya na ƙasar Iran, nuclear facility na Pickaxe Mountain, Natanz, Fordo, Esfahan, tana so ta kai hari a gun. Sannan kuma tana so ta kai hari a storage facilities, drone facilities, missile facilities, rumbun makaman missile da drones tana so ta kai hari. A bisani ita ma ƙasar Iran ta ce makaminta na Kheibar Shekan, ta ce ta mai da shi underground saboda kariya, jiran abokanan gaba kar su ringa locating ɗin through surveillance, bibiyan inda Kheibar Shekan, makamin missile da ya fi kowane missile hatsari a ƙasar Iran, Kheibar Shekan. Allah ya nuna mana ranar da Isra'ila za ta yi kuskure ta kai hari ƙasar Iran.